Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatanan Return wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji tunda Muzaffar ya shigo cikin garin Taraba ƙirjinsa ke wani irin bugawa wanda shi kansa bai san dalilin hakan ba. Sai dai ya fi ta'allaka hakan da baƙon yanayin da yake ciki wanda ummansa ta fassara masa shi da sunan soyayya. Yanzu kwa za mu ci gaba da yarda Allah. Ajiyar zuciya ya sauke tare da shafa kwantaccen lallausan baƙin gashin da ke zagaye da kyakkyawar fuskarsa ma'abociyar haiba da kuma kwarjini. Cikin gari ya shiga, zuciyarsa a cike fal da tarin abubuwa wanda ya sa hakan ya haifar masa da faɗuwar gaba mai tsananin gaske. Guri ya nema daga gefen wani babban titi ya zauna tare da dafe saitin zuciyarsa, idanunsa a lumshe. Ya jima a hakan sannan ya miƙe ya fara tafiya cikin takunsa na isa da ƙasaita har ya isa bakin wani babban banki wanda aka yi rubutu kamar haka a samansa: Zenith Bank. Kuɗaɗe masu yawan gaske ya cira sannan ya fito ya samu catar wata ƙaramar motar da za ta kai shi Gyambu, ya shiga ciki ya zauna tare da biyan direban kuɗinsa. Ya kuma buƙaci da ya kai shi wani babban supermarket ɗin da zai yi siyayyar kayan abinci. Daga masa kai direba ɗin ya yi cike da girmamawa sannan ya ja motar don cika umarni. A gaban wani katafaren supermarket suka tsaya. Cikin nutsuwa ya fito, jikinsa duk babu wani guzari, ya shiga ciki ya fara labtar kayan abinci tun daga kan buhunhunan shinkafa har zuwa kan cartons na taliya. Sai da ya kashe kuɗi sosai ba kaɗan ba sannan ya je ya biya kuɗin kayan aka fito masa da su zuwa mota. Tab aka cika boot na motar da kayan abinci babu masaka tsinke har sai da aka zuba wasu kayan a seat ɗin bayan motar sannan suka kama hanya don gudun kar su ɓata lokaci. Sun yi tafiya mai nisan gaske tamkar za su bar gari sannan suka iso bakin hanyar da za ta kai su cikin rigar su Modibbo. Tsayar da motar direban ya yi sannan ya juya ya dubi Muzaffar ya ce, "Ranka ya daɗe, ta ina kake tsammanin za mu iya ratsawa ta cikin wannan dajin? Sannan kuma gurin wa za ka je a cikin wannan surƙuƙin dajin da babu wani bil'adama a ciki da ke rayuwa a cikinsa? A haka dai ka yi kama da mutum mai kamala kuma wanda hankalinsa yake tare da shi, balle in ce ko matsala ce ta ƙwaƙwalwa ta same ka." Ɗan jim kaɗan Muzaffar ya yi kana ya saki wani ƙayataccen murmushi kamar ba zai ce komai ba sannan ya numfasa ya ce, "Kaga malam, ji nake biyan ka na yi. In dai har ba kyauta ka ɗauko ni ba, to ka yi yadda na ce ɗin. Idan kuma kuɗin ne ya yi maka kaɗan sai ka gaya min ni na ƙara maka." Washe baki mutumin ya yi da ya ji maganar kuɗi sannan ya taka motar suka kutsa cikin daji. Ta tsakiyar labin Fulani suka dinga raɓawa suna samawa kansu hanya har suka iso cikin tsakiyar rigar suna faka motar bai fi da minti kaɗan ba. Mazan garin suka zagaye motar tamkar ƙuda akan alewa, hannunsu ɗauke da manyan makamansu. Sosai direban ya tsorata, haka ma Muzaffar, amma kuma shi sai ya dake ba tare da ya nuna tsoron da ke tare da shi ba. Ya fito yana kallon sikirin ɗin wayarsa lokaci guda kuma yakan shi yana shafa ta. Cikin harshen Fulatancinsa wanda ya fi kama da na zallar ɗan koyo ya ce, "Ni baƙon alkhairi ne a gare ku ba na sharri ba. Haka kuma na zo ne don na gana da Malam Modibbo." Take yanayin fuskar su ya sauya daga yanayin da suke ciki zuwa na tausayi, suka dube shi ba tare da sun ce da shi ƙala ba. Suka Buɗa masa hanya ya nufi ƙofar karen da ke kewaye da gidan na Rabe ya kunna kai ciki. Mata ya gani a zazzaune, inda su kuma su Malam Iro suke ƙoƙarin fitowa da gawar Modibbo da ke kwance samɓal cikin makara an lulluɓe shi da zani. Har suka gama fito da shi daga cikin bukkarsa da aka shirya shi a ciki, idanunsa na kansu ba tare da ya motsa ba saboda tsabar tashin hankalin da yake ciki. Bayan sun fito da shi ne Muzaffar ya samu zarafin zubewa a kan ƙafafunsa dirshan a ƙasa, ƙirjinsa na wani irin bugawa. Banda rawa babu abin da bakinsa ke yi, so yake yi magana amma kuma ya kasa. Da ƙyar ya iya ɗaga hannunsa ya nuni da makarar da daga inda yake zaune, ya buɗe bakinsa da ƙyar ya haɗo kalmomin da ke maƙale a ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Why, Baffa? Why are you doing this to me? I said why?" Muzaffar ya faɗa da wani irin ƙarfi lokaci guda kuma ya fashe da wani irin kuka kamar mace. Hakan ne ya janyo hankalin jama'ar da ke gidan zuwa gare shi, gaba ɗaya suka kafe shi da idanu suna kallonsa, babu wanda ya ce da shi ƙala, sabida sam ba su shaida shi ba. Ciki kuwa har da Inna Laure, kallonsa kawai take yi idanunta na zubar da hawaye mai matuƙar zafi da ciwo. Tambaya ɗaya ce take mata yawo a rai wadda ta rasa amsar ta, ita ce, shin wane ne wannan matashin? Yana ji yana gani su Malam Iro suka raɓa ta gefensa suka fita da gawar zuwa waje don su yi mata sallah a kai ta makwancinta. Ya jima a gurin zaune yana kuka har suka kabbara sallar, still yana zaune ya kasa koda motsin kirki, banda kuka babu abin da yake yi. Shiru ya yi ya zuba wa ƙofar ɗakin idanu. Nan da nan ya faɗa cikin ƙoramar tunani, da wani irin mugun sauri ya tashi ya nufi ya fita da gudu zuwa inda Malam Iro ke gabatar da sallar gawar, ya sa hannu ya fincike zanin da aka rufe shi da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya saita hannunsa a daidai saitin zuciyarsa, ya sa hannunsa duka biyun ya fara dannawa da ƙarfi, still idanunsa na zubar da hawaye. Sallame sallar suka yi da hanzari suka yi kansa suka janye shi daga jikin gawar. Kowa na tofa albarkacin bakinsa, masu masa kallon mahaukaci na yi, haka kuma masu magana ma ba su fasa ba. Shi dai direban da suka zo tare kallonsa kawai yake yi a ransa yana mai tausaya masa. Igiya suka samu mai kaurin gaske suka ɗaure Muzaffar da ita, sannan aka samu aka yi wa Modibbo sallar gawar kamar yadda ake yi wa kowanne musulmi yayin da ransa ya bar jikinsa. Bayan sun idar ne suka fara giji-gijin ɗaukan makarar, take suka ga jikin Modibon na wani irin karkarwa, gaba ɗayansu jama'ar da ke gurin tserewa suka yi, kowannensu ya cika wandonsa da iska saboda faruwar wannan abin al'ajabi. Idan kuka cire Malam Iro, shi ne kaɗai bai iya barin gurin ba, ya tsaya cak yana masa addu'o'i, shi ma alfarmar ilimin addinin da yake da shi ne wadatacce ya sanya shi tsayawar ba tare da ya gudu ba. Fuske jikinsa Muzaffar ya da ƙarfin tsiya tare da nufo gurin da wani irin mugun gudu. Kallon direban da suka zo tare cikin ɗaga murya ya ce, "Matso da mota mu kai shi asibiti." Dama can direban ya gama sauke kayan da ya lodo na abinci, hakan ne ya ba su damar saka Modibon a ciki, sannan Muzaffar ya shiga baya tare da Modibon inda ya ɗora kansa bisa cinyoyinsa. Malam Iro ya zauna a mazaunin gaba, shi kuma direban ya ja motar da gudun gaske suka nufi cikin garin Gembu don nema masa taimakon gaggawa daga likitoci. Direct babban asibitin da ke cikin garin na Gembu suka wuce da shi. Cikin ikon Allah ɗan ƙanƙanin lokaci manyan likitocin da ke on duty a ranar suka rufu a kansa. Sun jima suna kokawa da numfashinsa sannan suka samu nasarar daidaituwarsa. Bayan 2 hours likitan da ya jagoranci lamarin mara lafiyan ya fito sanye da farar lab coat a jikinsa, wadda gefenta duk ya yi stain da jini. Wata irin zufa ce kwance a saman goshin likitan, alamar sun wahala sosai wajen shawo kan matsalar Modibbo. A nutse yake takowa cike da nutsuwa har ya ƙaraso inda su Muzaffar da Malam Iro ke zaune, damuwa fal a saman fuskarsa, ya tsaya ba tare da ya iya furta musu ko kalma guda ba.
Nurse ɗin da ke bayan likitan ce ta mai da kallonta ga Muzaffar tare da kafe shi da mayin idanunta kamar za ta cinye shi ɗanye. Ganin sam ba su lura da tsayuwarsu ba ne a gurin saboda ruɗin da suke ciki ya sa nurse ɗin ta yi gyaran murya cike da gwalangwaso irin na 'yan duniya ta ce, "Ranka ya daɗe, dakta na magana." A hanzarce Muzaffar ya ɗago manyan fararen eyeball ɗinsa ya sauke su akan likitan cike da damuwa ya ce, "Doctor, how is he, please?" Ajiyar zuciya likitan ya sauke tare da nazartar yanayin Muzaffar ɗin, sannan ya murmushi ya ce, "He is fine, dear. Alhamdulillah, ya fita daga haɗari. Sannan akwai muhimman abubuwan da ya kamata mu tattauna da kai akan condition ɗin mara lafiyar. Mu je office." Yana gama faɗan hakan ya yi gaba, su kuma suka mara masa baya. Suna cikin tafiya ne nurse ɗin takan saci kallon Muzaffar, har wani canza salon tafiya take yi, amma shi ko a ƙasan takalminsa don bai ma san tana yi ba, wai an tsikari kakkausa. Tsayawa ya yi a jikin wata ƙofa wadda aka yi rubutu da nau'in baƙin ink kamar haka: Dr. Fawaz Qaribullah. Wannan ne ya ba su tabbacin cewa lallai nan ɗin shine ofis ɗinsa. A nutse suka shiga ofis ɗin gaba ɗayansu, ciki kuwa har da Dr. Fawaz ɗin. Zama ya yi, sannan su ma suka zauna tare da fuskantarsa alamar a ƙage suke su ji bayanin da zai musu a kan Modibbo. Murmushi ya yi kaɗan sannan ya gyara zaman lab coat ɗin da ke jikinsa ya ce, "I'm sorry to say, but gaskiya he is in critical condition. Abu mafi girma ma shine zuciyarsa ta riga ta harbu sakamakon wani tsiro da ya fito masa a tsakiyar zuciyar tasa. Magana ta gaskiya, a yanzu sai an masa aiki don raba shi da wannan abun cikin sauri. A hakan ma idan an yi, babu tabbacin cewa zai tashi," ya faɗa yana kallon tsakiyar ƙwayar idanun Muzaffar wadda tashin hankali marar misaltuwa ya bayyana akan fuskarsa. Cike da damuwa kamar zai fashe da kuka ya ce, "Please doctor, babu wani abu da zaka iya taimaka mana da shi akan condition ɗin nasa?" Ɗan jim kaɗan Dr. Fawaz ya yi ya ce, "Muna da hanya guda ɗaya wadda nake ganin akwai yiwuwar a dace." Da sauri Muzaffar ya ce, "Ina jin ka, dakta." Dakta ya ce, "Ina ganin yanzu za mu yi muku transfer zuwa wani babban asibiti da ke Yola. I'm sure idan kuka je za ku dace." Dakatar da shi Muzaffar ya yi ta hanyar cewa, "No doctor, ka bari kawai. Ni dai alfarma ɗaya nake so kamar shi ne ka haɗa ni da manyan likitocin da suka san aikinsu, waɗanda kuma za su iya taimaka masa kafin zuwa gobe. In ya so sai mu fita da shi zuwa ƙasar Indiya. Akan batun aikin yanzu bari na yi waya a yi mana booking jirgi sai mu wuce Abuja gaba ɗaya kafin goben. In ya so sai na biya su duk ko nawa suke so zan biya." Da wannan batun suka samu matsaya. Bayan sun fita daga ofis ɗin Dr. Fawaz, Malam Iro ya kalli Muzaffar ya ce, "Yaro, ta ya zan yarda da kai kan cewar ba za ka cutar da Modibo ba idan har ka tafi da shi?" Hannunsa Muzaffar ya kama cikin nasa ya ce, "A halin yanzu ba zan iya furta maka komai ba malam, amma abin da na sani shine wajibi ne in biya Baffa alkhairin da ya yi min, ko da kuwa hakan yana nufin gaba ɗaya dukiyata za ta ƙare ne a kansa. Ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Shin laifi ne don nima na yi yunƙurin ceton tasa rayuwar, alhalin kuma ina da damar yin hakan, malam?" Da sauri ya ɗaga masa kai alamar a'a, ba kai laifi ba. Kuɗi masu yawa Muzaffar ya zaro ya miƙa wa Malam Iro ya ce, "Don Allah malam, ga wannan kuɗin, ka kula da duk wata buƙata ta iyalan Modibo. Sannan ka yi musu dukkan abin da suke so. Akwai kayan abinci da direba da muka zo tare ya sauke, a raba wa kowa ya amfana da kayan abincin. Kuma ka shaida musu cewar insha Allah Baffa zai samu lafiya har ya dawo gare su da ƙafafunsa da izinin Allah. Sannan idan ka koma gida ka gaya wa Rabi'atu cewar ina gaishe ta, kuma nan ba da jimawa ba zan dawo gare ta." Ya faɗi maganar tare da bayyana zallar soyayyarsa a gare ta. Kallon tsaf Malam Iro ya yi masa, da dukkan alamu bai san abin da ke faruwa a cikin rayuwar Rabi ba. Wata irin zazzafar ƙwallon tausayinsa ce ta zubo wa Malam Iro, lokacin guda kuma ya juya ya bar harabar asibitin da nufin ya koma gida. Tabbas yanzu kam ya shaida wannan matashin, babu shakka shine wanda ya zauna da su har kimanin watanni 4 a tare da su.
Ko ma dai menene, yana da yaƙinin cewa ba zai taɓa cutar da Modibon ba, don ya riga da ya tattara yardarsa a gare shi. Tun kafin Muzaffar su bar Gyambu ya ɗaga waya ya kira PA ɗinsa Mubarak Nuhu, ya ce ya yi masa booking ɗin flight jet zuwa ƙasar Indiya. Cike da girmamawa ya amsa masa tare da katse kiran kamar yadda ya buƙata hakan ya kasance gurin Dr. Fawaz ɗin. Shi da kansa ya haɗa shi da ƙwararrun likitoci tare da mara lafiyan jirginsu ya ɗaga zuwa birnin tarayya. Ko da suka iso a ɗaya daga cikin gidajensa, a ɗaya daga cikin gidajen ma'aikatansu ya sauƙi likitocin tare da duk wani abu da za su buƙata saboda mara lafiyan, duk da cewar ba sa tsammanin faruwar wani abu marar daɗi a tare da shi ɗin. Shi ko daga nan gida ya wuce. A duk part ɗinsa ya nufa ya watsa ruwa, sannan ya shiga part ɗin mom ya shaida mata cewar zai yi tafiya zuwa Indiya. Sosai suka dinga zuba masa addu'a ba tare da sun damu da tambayarsa dalilin yin tafiyar tasa ba. Tun da dama can sun san yakan je ɗin, musamman idan yana da meeting da abokanan kasuwancinsa. Ya ɗan jima a nan suna hira, sannan ya miƙe zuwa part ɗin Ummi da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga falon wanda ke ta zuba uban ƙamshin turaren wuta. Babu kowa a falon sai babu Hajara wadda ke kallon fim ɗin Hausa a tashar Tauraruwa. Zama ya kusa da ita tare da sanya kansa bisa ƙafafunta ya ce, "Mai ran ƙarfe, ya kike?" Murmushi ta yi masa irin nasu na manya mai cike da ƙauna, kana ta ce, "Ina lafiya ƙaramin mai gida. Ya na ganka haka nan kamar baka jin daɗi?" "Lafiya na ƙalau wallahi, kawai dai na gaji ne sosai shi yasa. Gashi kuma zan je Indiya gobe insha Allah, ina da meeting." Jinjina kai ta yi ta ce, "To Allah ya kai ku lafiya ya kuma tsare hanya ɗan albarka." Da Aminu amsa mata ya ce, "Ummi fa?" "Yanzu ta tashi ta shiga ciki," Baba Hajara ta faɗi haka. Miƙewa ya nufi bedroom ɗin Ummi, a kwance ya same ta saman doguwar kujerar da ke ɗakin. Direct nufar ta yayi, ya hugging ɗinta tare da faɗin, "I miss you my Ummi." Katse wayar ta yi ta dube shi ta ce, "Ya dai na ganka haka kamar kana cikin damuwa?" "No, lafiya lau Ummi, kawai dai kewarki nake ta yi tun ɗazun. Ina tunanin gobe ma insha Allah zan wuce India, ina da meeting da wasu sababbin masu hannun jari da suka saka kuɗaɗensu a kamfaninmu." Nan ma addu'a Ummi ta yi mishi, kusan a tare suka yi dinner, sannan ya fice ya koma part ɗinsa tare da sanya ran cewa insha Allah kafin Abi ya dawo daga Kano ya bar ƙasar Najeriya tun kafin ya ɓaro jirginsa ya ɓata masa shirinsa. Marubuciya ta ce, "A gurguje please." Cikin ikon Allah kuwa washe gari da sassafe jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Indiya. Sai mu ce a sauka lafiya CEO of Zafar Enterprises da kuma Malam Modibbo. Allah ya ba da abin da aka je nema. Ɓangaren gidan mai girma Commissioner of Police kuwa, Idiyan ne zaune bisa makeken ƙayataccen falonsa wanda aka ƙawata da ababen jin daɗi na duniya gami da ƙawatuwa. Kallo ɗaya za ka yi wa falon ka fahimci shi ɗin ba mai yawan son shirgi ba ne ba. Sanye yake da farar t-shirt gami da wando tirikwata wanda ya kasance baƙi wuluk da shi, ƙafafunsa zube kan tebul ɗin glass ɗin da ke ajiye kusa da shi, idanunsa a laushe. Turo ƙofar falon aka yi tare da ɗan tsayawa kaɗan tana bin ko ina na falon da kallo. Hannunta ɗauke da littafi da biro kamar za ta fashe da kuka. A hankali idanunta suka sauka akan handsome face ɗinsa ma'abociyar kwarjini gami da haiba. Kafe shi ta yi da manyan idanunta karo na farko a rayuwarta da ta ji tunanin Muzaffar ya faɗo mata a cikin zuciyarta da kuma gangar jikinta. Gaba ɗaya takure jikinta ta yi guri ɗaya, lokaci guda kuma ta ji sanyin AC ɗin da ke falon yana neman ya yi mata yawa. Duk wata gaba ta jikinta inda ta ci sanyin AC yana yi neman ya yi wa duk wata gaba ta jikinta illa. Wani irin daskararren hawaye ne mai cike da ɗaci gami da zallan muradi marar misaltuwa ne ya fara kwaranya a saman kyakkyawar fuskarta. Sakin littafin ta ya faɗi a saman haɗaɗɗen kafet ɗin da ya zagaye falon ta ko'ina.
Tare da sanya hannunta ta ƙanƙame jikinta gaba ɗaya. Faɗuwar littafin ce ta janyo hankalin Idiyan zuwa gare ta. A hankali ya buɗe lumsassun idanunsa masu cike da alamar bacci, ya sauke su tar a kanta. Ganin hawayen da ke zuba a saman fuskarta ne ya sa ya miƙe da hanzari ya isa gare ta tare da dafa kafaɗunta duka biyu ya ce, "What is wrong with you, dear?" Ya faɗa cike da zallar nuna damuwarsa a gare ta. Kasa amsa masa ta yi illa ƙara matse jikinta da ta sake yi guri guda tamkar wadda aka jefa a cikin ƙoramar ƙanƙara. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.